Asabar ɗin da ta gabata aka ɗaura auren Suwaiba Yakubu Yahaya Sani, wacce ɗiya ce ga ɗaya daga cikin ma'aikata a kafan sadarwa na DITV Alheri Radio, tare da angonta Hamza Abdulhadi a gidan iyayen amaryan da ke layin Zango by Musawa da Tudun Wada, Kaduna. Auren da ya haɗa 'yan uwa da abokanan arziki gami da abokanan aikin uban amarya. Ga kuma yanda ɗaurin auren ta kasance.
Albarka a cikin wannan auren. Ku karanci Fatiha da salati ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا نسألك اليسر والمعافاة في الدنيا والآخرة ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي.
Bayan kammala ɗaurin auren ne muka ji ta bakin 'yan uwa da abokanan arziki gami da abokanan aikin uban amarya da suka samu halartar wajen wannan ɗaurin auren.
Suna Akarami daga DITV Alheri Radio, kuma yau gashi mun zo ɗaurin auren nan. Ubangiji Allah ba su lafiya da zaman lafiya.
Sunana Ibrahim Dan Balatanko, kuma ni abokin aiki ne ga mahaifin ita wannan yarinya, kuma muna addu'ar Ubangiji Allah ya ba su zama lafiya, Allah kuma ya ƙara haƙuri, Ubangiji ya Allah ya ba su daman zamantakewan aure.
Sunana Haruna Ibrahim Nasara. Mu ce muna musu fatan alheri, Allah ya ba su zaman lafiya, kuma Allah ya sanya albarka da alherin shi a cikin wannan aure a yau da muka zo muka shaida na ita wannan ya tamu, wato yar Alhaji Yakubu Yahaya Sani.
Sunana Haruna Malami, kuma gashi mun halarci wani ɗaura aure na 'yar abokin aikinmu, wato Yakubu Yahaya Sani. Abinda za mu ce, muna mata fatan Allah ya bata zaman lafiya a ɗakin mijinta.
Muna ta dan uwa abokin aiki a Yakubu Yahaya Sani murnar wannan rana da ya aurar da diyarsa. Muna fata Allah ya sa ma auren albarka, ya albarkace su, ya ba su zaman lafiya da fahimtar juna.
Sa'idu, wannan shine babban wani ci nasara da za a yi mutum ɗan adam zai samu a rayuwa yayin da ya kai abinan shekarun balaga zan ce. So wannan abin farin ciki ne yau da ganin cewa wannan da muka tashi tare, Yakubu da muka tashi tare, yau gashi ya aurar da yashi ta fari. Allah sanya alheri.
Sunana Salisu Umar Salinga, uban amarya. To, Ubangiji Allah ya baka mata ko haihu a kai mazalin zaka aurar da aya ba ƙaramin al'amari ba ne, musamman ma abin da ya shafi tarbiyya. Gaskiya muna farin ciki da Allah ya nuna mana rana da muka aurar da yanmu.
Sunana Abubakar Aliyu Bukar, MC Arewa. Muna matuƙar farin ciki na ganin cewa abokin aikinmu ya aurar da diyarsa, da fatan Allah Ubangiji ya ba su zaman lafiya ya kuma kawo zuri'a ɗaya ba.
To sai dai kafin ranar ɗaurin aure, tun ranar Juma'a da ta gabata, Hajiya Maryam Yahaya Sani, wacce yaya ce ga uban amarya, ta shirya gagarumin walima domin yi ma amarya wa'azi tare da sauran al'umma a gidan amaryan da ke layin Zango by Musawa Tudun Wada, Kaduna.
Kowa ya san ki kaki dai yarinya ce mai tsafta. Kun san ita mai tsafta ana ganin ta ake ganewa, ko ba haka ba ne? Kun san kazami fa ko yayi wanka yayi kwalliya baka ganin yayi daidai yadda ya kamata. Amma mai tsafta tana yin wanka sai ku ga abin kamar yadda Hausa suke cewa, in kana da kyau ka ƙara da wanka, sai ku ga ta fito kamar zara. To don haka so ba ki kasance mace mai tsafta. Ki kiyaye ma mijinki idanun shi da ganin wani abu wanda zai bakanta masa rai. In ya kalli jikinki ya ga tsafta a cikin jikinki, in ya kalli gidanki ya ga tsafta, in ya kalli ɗakinki ya ga tsafta, in ya kalli kicin ya ga tsafta, idan ya kalli toilet shi ma ya ji tsafta. Mace wuri takwas take tsaftacewa a cikin jikinta. Na farko, ki tsaftace gashin kanki. Idan kin yi wanka kin jika gashin kanki, ki samu turaren wuta ki turara gashin ki. Abu na biyu shine idanunki. Kar ki bar idanunki da kwantsa, mijinki yana ganin kwantsa a idanunki, ko bacci kika tashi ki mutsike. Sannan abu na uku shine hancinki. Kar ki bar hancinki mijinki yana kallon majina. Ana shan pepper soup kawai sai majina ta zo sai ta haka ta abin nan. Kun san akwai matan da suke wata kuma in majina ta ki abin nan sai ta haka, sai ta murje a zani. Ko ba matan da suke yin haka? Wata ko girki take zaki ga wata dan kwalinta za ta kamo sai ta sa sai ta face majina. Wata kuma sai tana hira da mijin sai ta sanya hannun dama sai ta mulmulo ta sonan ta har hada su, ta har hada su, ya zama dunkulela, sai ta afka a baki.
Bayan kammala wannan wa'azin tare da walima, muka ji ta bakin wasu daga cikin mata da suka samu halartar wurin wannan walima.
Dai sunana Maryam Yahaya Sani. Mu ƙara tunatar da 'yarmu duk da dai ta san abubuwa da yawa, kuma mun bata wannan training da in Allah ya yarda ta je gidan mijinta, in Allah ya yarda za a samu alheri a cikinsa.
Sunana Karimatu Ibrahim. Waɗanda suka zo suka taya mu murnar wannan walima, Allah ya saka musu da alheri. Allah kuma ya ba ko ya mai da kowa gidansa lafiya, Allah ya ba su zama lafiya.
Sunana Maryam Umar Faruk, ƙungiyar Ummul Khairi Foundation ta aurar da ɗiya.
Tunda ɗiyar ƙaninta ce. So alhamdulillahi, mun shirya walima, an yi taro lafiya, komai ya tafi yadda muke buƙata. Alhamdulillah, sai dai fatan alkhairi.
Kai, ai farin cikin ba a magana. Alhamdulillah, Allah muna fatan Allah ya sa su je ta je gidan miji lafiya, su zauna lafiya, Allah ba su zuri'a na gari.
Sunana Khadija. Ina jin daɗi, ina mata Allah ya sanya alkhairi.
Sunana Ummu Salma. Gaskiya ina taya ta farin ciki sosai. Kuma ina addu'a Allah ya ba su zaman lafiya da zuri'a ɗaya ba. Sunana Wasila Yakubiya. Ina taya su murna da farin ciki. Ina kuma musu fatan alheri, Allah ya sa su zauna lafiya, ka sa aboki ya zama shi har ƙarshen rayuwar shi.
Sunana Naja'atu Yahaya Sani. Wallahi ina farin ciki, ina farin ciki. Allah ya sa alkhairi, Allah ya ba su zaman lafiya.
Daga bisani mun ji ta bakin ango da amarya.
Sunana Hamza Abdulhadi. Ina matuƙar farin cikin da ban taɓa yi ba a rayuwana. Domin ka san do ba ni kaɗai na nema yarinya ba, mu mun kai wajen mu bakwai, amma Allah ya bani, ya sa ni ne actor a ciki. So na gode Allah sosai, na yi farin ciki ba ƙarami ba. Gaskiya ɗaya daga cikin abin da ya jawo hankali na shine yarinyar tana da addini. Addini na shi ya jawo hankali na har na ji ina son, ban son wata mace in ba ita ba. Gaskiya ɗaya daga ciki kenan kaɗai. Gaskiya magana amana, insha Allahu na yi alkawari zan ɗau amanan da aka bani, aka wanda aka mallaka min, in Allah ya so zan ƙoƙarin ganin na riƙe na kamanta insha Allah.
Suna na Suwaiba Yakubu Yahaya. Ina farin ciki kuma ina godiya ga Allah. Tsafta da biyayya ga miji.
Me ya jawo hankalin ki wurin zaɓen shi cikin mazajen ki, cikin mazan ya kasa mazaje daban?
Saboda ya kasance mutum ne na gari. Ina godiya gare su, Allah mai da kowa gidajensa lafiya.
Haka shi ma mai gayya mai aiki uban amarya Malam Yakubu Yahaya Sani ya yi jawabin godiya ga waɗanda suka bar abin da suke yi suka zo taya shi murnan ɗaurin auren ɗaya daga cikin 'ya'yansa.
To gaskiya ina jin farin ciki ƙwarai da gaske, domin nauyin da Allah Subhanahu wata'ala ya ɗaura kan ɗan adam shine na farko ya samu tarbiyya ginuwa daga lokacin da aka haife shi wajen iyaye. To kuma mun gode Allah, iyayenmu sun ba mu tarbiyya na gari da ilimin da ya dace. Kuma sai ka zo ka samu mata na gari wanda ake fatan samun zuriya na gari. To kuma na gode ma Allah da ya kai ni wannan matakin. To kuma a yau na shiga wani matakin da ni kuma na auras. So don haka gaskiya farin ciki zan iya cewa ba zai misaltu a gare ni ba, sai dai kawai in ce alhamdulillah. Wannan shine karo na farko, domin Allah Subhanahu wata'ala ya azurta ni da 'ya'ya 10. Ina da maza uku, mata bakwai. To a cikinsu Allah Subhanahu wata'ala ya bani na sauke ɗaya daga ciki. Gaskiya alhamdulillahi zan iya cewa ba ƙaramin rashi na yi ba, domin Suwaiba tana cikin ɗaya tamkar da dubu. Domin yarinyar nan bata taɓa saɓa mun ba a zaman rayuwar da muka yi. Wallahi tallahi Suwaiba ta san abin da nake so kafin in ambata in ce ina son haka. To domin haka har sauran yan uwanta sukan ta mamaki su ce, Yakubu, ya baba ya kake damuwa da batun maganar Suwaiba, kana damuwa da ita sosai? Na ce domin saboda me, ita ta san abin da nake so tun kafin in furta. Ta san abin da nake so. Kuma abin da na ƙara ga jaddada mata kewa cewa irin wannan abin da take min da yake sa ni farin ciki da jin daɗi, yanda bata taɓa saba min ba, to haka za ta ɗauki mijinta ta kuma yi mishi irin wannan al'amari, domin shi ne irin tarbiyyar da na bata. Ba na buƙatan a ce wai sai na zayyana mata ki yi kaza, ki yi kaza ko kada ki kaza, domin duk wani tarbiyya na san daidai gwargwado na riga na bata irin wannan tarbiyyan, kuma ina alfahari da hakan.
Eh to mu ma dai a nan za mu ce Ubangiji Allah ya ba su zaman lafiya sannan ya kawo zuri'a masu albarka. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV gari ya waye.